Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a mayarwa da dukkanin waɗanda aka ƙwace wa kayayyaki, duba da irin halin matsin rayuwa da yunwa da ake fama da ita a Najeriya. Shugaban kwastam na ƙasa Bashir Adewale Adeniyi ya ce hukumar za ta mayarwa da 'yan kasuwa da ta ƙwacewa abinci da suka shigo da shi kayan nasu. Adeniyi ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ya bada umarnin domin bawa 'yan kasuwa damar shigar da kayan nasu da kuma sayarwa a kasuwanni. Sai dai ya ce sharaɗin mayarwa da 'yan kasuwar kayan shine za su sayarwa da 'yan Najeriya, ba wai su ɓoye ba. Adeniyi ya sanar da haka ne a taron masu ruwa da tsaki a yankin Kwangwalam da ke kan iyakar Najeriya da Jamhuriyar Nijar a ƙaramar hukumar Mai Aduwa ta jihar Katsina. A cewarsa, shugaban ƙasa ya yi haka ne a ƙoƙarin ganin cewar 'yan Najeriya sun samu isasshen abinci, wanda a cewarsa hakan zai kawo sauƙin farashi a kasuwanni. Ya ce a halin yanzu a hannunmu akwai kayan abinci cikin manyan motoci sama da guda 120 da muka ƙwace. Shugaban ya ce kuma suna fata idan aka sake su suka shiga kasuwanni a samu sauƙi. Ya ce makasudin hakan shine samar da tsaro da wadatuwar abinci ga al'ummar Najeriya, musamman a wannan hali da ake ciki. A ranar Asabar, shugaban kwastam ɗin ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura da kuma fadar sarkin Daura Dr. Umar Faruk, inda aka bashi sarautar Mabuɗin Hausa.